Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallo da sauraro, musamman a shafikanmu na Darul Hadith Kurgui, wanda yake YouTube da Facebook da Telegram da WhatsApp da shauran kafafen sadarwa na zamani, muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ya taɓa gabata a shekaru da suka wuce, mun yi karatu a ɓangaren abin da ya shafi mustalahul hadith, wato ilimi da yake da alaƙa da ƙa'idodi na ruwayan hadisi, karɓa da bayarwa, da sanin abin da ya cancanci a karɓa daga wurin wanda aka rawaita da kuma abin da wanda bai cancanta ba, ma'ana a mayar da shi saboda rashin ingancinsa da isansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta ko mun yi sharhin littafin Al-Manzumatul Baiquniya daga farkon baiti na farko har zuwa baiti na ƙarshe, insha Allahu ta'ala. Sai ya zama cewa mutane sun yi ta buƙatan cewa a kawo musu ci gaba a ɗora da wannan. To kuma amma cikin ikon Allah, saboda sha'anin shugulgula, ya zama cewa hakan ba a samu an ci gaba ba. To kula da hutun makaranta da muka samu na makarantarmu na Darul Hadith, sai muka ga mu yi amfani da wannan sati ukun, insha Allahu, mu ɗan faɗi wasu abubuwa da suke da alaƙa da wannan fanni, musamman lil mubtadi'in a mataki na farko. Wannan yasa yau, insha Allahu, 5 ga watan Aljumada al-Akhir ko Aljumada Thaniya, wadda ya yi daidai da hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, a kuma miladiya yau muna 18 ga watan 12 ko miladiya 2023. Insha Allahu za mu soma daga kaɗan daga cikin wato yadda wannan ilimi ya samo asali. Ilimi na mustalahul hadith ko ulumul hadith, duka ana kiran shi da ainihin wato haka. Na'am. Ilimin mustalahul hadith ilimi ne wanda yake da asali ainihin wato tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sahabbansa, ko kuma in ce wato madogaran wannan ilimi yana da asali daga littafin Allah da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Musamman ilimi ne wanda yake da alaƙa da shari'a, ilimi ne wanda yake da alaƙa da hukunce-hukunce na shari'a. Don haka ba zai zamo a bashi sakaka kowa ya faɗi abin da ya ga dama ba. Na'am, baya yiwuwa haka. Wannan shi yasa maluma suka sanya mai ƙa'idodi bayan nazarin ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato babban madogara a wannan fanni shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kira: "Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira ga waɗanda suka yi imani cewa idza ja'akum fasiqun binaba'in, ko in ja'akum fasiqun binaba'in, idan aka samu wani fasiki ya zo muku da wani labari, to fatabayyanu. Fatabayyanu ma'ana fatathabbatu, kamar yadda ya zo a ruwaya ta ainihin wato qira'a ta Imamu Hamza da kuma Imamu Kisa'i suka karanta shi, in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu, ma'ana ku bi diddigi, ku yi bincike, ya zama cewa abin ya fito fili, kun san ainihin wato gaskiyan wadda ya kawo wannan labari. Don haka wannan shine kenan. Kaga idan muka fahimci haka, dukkan wanda ya ce ya ji daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai buƙata a bi diddigin abin da ya faɗa, a tabbatar da cewa eh, ya tabbata daga manzan Allah, daga wurin waye ji, shi ma wanda ya ji daga wurinsa, daga wurin waye ji, har a tabbatar da cewa wannan ya samo asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin rawaito maganan Allah ba daidai yake da rawaito maganan wani wanda ba manzan Allah ba. Maganan manzan Allah addini ne, don haka dole ya zama cewa an bi diddigi. Har ma a Imam Al-Hafiz Ibn Kathir yake cewa kula da wannan ayan ya sa malamai ya zama cewa idan aka yi ruwayan hadisi daga wani wanda yake majhulul hal, wanda ba a san halinsa ba, to da yawa daga cikin maluma suna gani ba za a karɓi wannan ruwayan ba saboda rashin sanin wane ne shi, kada ya jingina abin da ba shi da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma idan ana magana akan madogaran wannan ilimi ta ɓangaren hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa'innan rututu suna da yawa, hadisai ne wanda suke ainihin wato mutawatirai. Daga ciki akwai hadisin da aka rawaito daga ainihin wato Abdurrahman bin Abdullahi bin Mas'ud, wadda yake cewa manzan daga mahaifinsa Abdullahi dan Mas'ud din, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Naddara Allahu ra'an", a wata ruwaya "Naddara Allahu abdan". Manzan Allah yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin sanya kyalkyali, ya haska bawa ko fuskan bawan da ya ji ainihin wato wani zance daga gare ni. Na'am, afwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Naddara Allahu abdan sami'a maqalati fawa'aha wa hafizaha wa ballaghaha." Manzo Allah yake cewa Allah ya haska fuskan mutumin da ainihin wato ya ji zance na, fawa'aha, ya kiyaye zancen, wa hafizaha, ya kiyaye ta, wa ballaghaha, kuma ya isar da ita. Ka gani, ya ji daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, fawa'aha, sai ya kiyaye abun, ya riƙe shi, kuma ya haddace, sa'an nan ya isar. Kaga wannan shine ruwaya, saboda zaka ji ne daga wurin wani, ka kiyaye abin da ya faɗa ɗin, sa'an nan kuma ka haddace shi, kuma ka isar da shi zuwa wurin wani, ko dai hadda a ƙirji ko hadda a rubuce, ka kiyaye shi, sa'an nan ka isar da shi zuwa ga wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Farubba hamil fiqhin ghairi faqih." Ana iya samun wani wanda ya riki wani ilimi wanda yake wani fiqihu, wani ainihin fahimta daga wurin wani, amma bai fahimci abin hakikanin fahimta ba, sa'an nan ya isar da shi zuwa ga wurin wani wanda kuma ya fi shi fahimta. Don haka kenan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud yana tabbatar da abin da ya shafi ruwaya. Haka nan an samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda Abu Dawud da Imam Ahmad da Ibn Hibban da Imam Al-Hakim da wasunsu sun rawaito daga hanya ta Al-A'mash, wadda shine Sulaiman bin Mihran, wadda ya rasu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afwan, ga wa'innan malamai Abu Dawud da Imam Ahmad da Ibn Hibban da sauransu, ta hanyar Imam Al-A'mash Sulaiman bin Mihran, ainihin wato zuwa ga ainihin wato Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Tasma'una wa yusma'a minkum." Za ku ji zance, ma'ana daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yusma'u minkum, kuma a ji daga wurinku, wa yusma'u mimman sami'a minkum, sa'annan a ji daga wurin wanda ya ji daga wurinku. Kaga riwaya kenan, su sun ji daga manzon Allah, sa'annan an ji daga wurinsu, wani ya ji daga wurinsu ya ɗauka ya jiyar da wani. Kaga riwaya kenan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ilimi na ainihin wato mustalahul hadith da ƙa'idodinsa sun samu asali daga manzon Allah. Idan ka ɗauki wancan hadisin da manzon Allah ya yi ainihin wato fatan ƙyalƙyali ga mutumin da ya ji, da wannan da manzon Allah yake cewa za ku ji kuma a ji daga wurinku, kaga duka wannan riwaya ne da kuma yabon wanda yake riwaya. Sa'annan idan ana magana akan fagen tsawatarwa, dole abin da ka ji ya zamo gaskiya ka ji kuma gaskiya za ka isa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda hadisi ne mutawatiri, wato babu ainihin kokonto akan ingancin hadisin. Manzo Allah yake cewa ainihin: "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda ya mun ƙarya, man kadhaba alayya, wanda ya mun ƙarya, ban faɗa ba ya ce na faɗa, bai ji daga sos mai kyau ba cewa na faɗa, sa'an nan ya ce na faɗa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Falyatabawwa maq'adahu minan nar." To wannan ya tanadi wurin zamansa a wani ɓangare na wuta.
Haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan ana so abin da zaka faɗa ya zamo me? Ya zamo tabbas gaskiya ne, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafa bil mar'i ithman, a wani ruwaya kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Lallai ya isha mutum kayan laifi, ko ya isha mutum ya zamo makaryaci, tacaccen makaryaci, ya zamo duk abin da ya ji zai karar, zai dora gaba. To kaga wannan shi kuma wannan na ƙarshen shi ma me yake nunawa? At-tathabbut, ya zama cewa in ka ji to ka tantance kafin ka ainihin wato dora shi gaba, ba komai ka ji zaka isar ba. Wannan idan ka duba zaka ga haka farkon wannan ilimi ya soma, sahabbai suna ji suna kiyayewa daga manzon Allah a aikace. In sun ji za su yi ƙoƙari su haddace kafin su gaya ma wasunsu, sa'annan wasunsu ɗin ma su ji su kiyaye su tantance kafin su isar da wani. To haka farkon wannan ilimi ya fara, ana ainihin wato jiyo shi ne, ana kuma aiwatar da shi a aikace, har zuwa aka zo ainihin wato a asru tadwin. Wannan asru da wato zamani ne ma qabla tadwin, kafin a soma rubuta ilimin muka a cikin littattafa. Haka abin ya soma tafiya. Aka zo ainihin wato zuwa karni na huɗu. Karni na huɗu a lokacin kuma aka soma ainihin wato rubuta wa'innan ilmummuka. Idan ka duba ko kafin nan ma a zo a ce an zo wannan wato karni na huɗu, an samu maluma wa'inda sun yi rubuce-rubuce na wannan ilimi na mustalahul hadith, amma kuma ba a kaɗaita shi a cikin littafi guda ba, sai dai ka same shi a warwatse a cikin littattafa na addinin musulunci. Misali daga cikin irin wa'innan littattafa wanda suka kunsa akwai littafin Ar-Risala da kuma Al'um. Duka da littafin Ar-Risala da Al'um duka na Abu Abdullahi ne Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, wanda aka haife shi hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana 150, shekaran da Imamu Abu Hanifa ya rasu. Sa'annan shi kuma Imamu Shafi'i din ya rasu hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shekara 204. Don haka akwai zaka samu ilimi na ainihin wato mustalahul hadis a cikin littafin Ar-Risala da kuma littafin ainihin wato Al'um, wanda duka na shi Imamu Shafi'i ne. Haka nan idan ka sake duba ainihin wato muqaddima na Sahihu Muslim na ainihin wato Abul Hussein kenan, Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Kushairi an-Naisaburi, wanda ya rasu ainihin wato hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ainihin wato shekara 200 da ainihin wato 260. Na Imam Muslim ya rasu hijiran manzon Allah shekara 260. Shi ma zaka samu ainihin wato wannan ilimin mustalahul hadis a cikin muqaddima na ainihin Sahihu Muslim ɗinsa. Haka nan shi ma in ka duba ƙarshen Jami'ut Tirmidhi na Imamu Tirmizi, shine Abu Isa ainihin wato Muhammad bin abin nan, Abu Isa shine Muhammad bin Isa ko bin Saura, wanda ya rasu hijiran manzon Allah yana shekara ainihin wato 279. Shi ma za ka samu irin wa'innan ilimi na mustalahul hadis duka a warwatsi, wanda ba a kaɗaice su da ainihin wato tasnifi da wallafa ba, har zuwa lokacin da aka samu ainihin wato Alqadi Muhammad bin Abdurrahman, wanda ake kira Arrama Hurmuzi, wanda shine ya soma ainihin wato rubuta littafi da ake kira Al-Muhaddith Al-Fasil Bainar Rawi wal Wa'i, wanda shine ya ainihin wato soma wallafa wato littafi wanda yake keɓantacce a wannan ɓangare, shine Alqadi wato Muhammad bin Al-Hasan bin Abdurrahman Ar-Rama Hurmuzi, wanda ya wallafa littafinsa Al-Muhaddis Al-Fasil. Ya rasu hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana 360. Wannan shine wadda galibin maluma suna ganin cewa wato wannan shine littafi wadda aka keɓance shi da ainihin rubutu na mustalahul hadith. Sai dai kaman farkon ainihin wato kowane abu, zaka samu dukkan abun da ya soma ainihin ya faru a farko, zaka samu baya samun kamala. Da haka haka lokacin da shi wannan ainihin wato Muhammad bin Abdurrahman Ar-Rama Hurmuzi ya rubuta littafinsa Al-Muhaddis Al-Fasil, sai ya zama cewa ya rubuta abubuwa da yawa, amma bai shirya littafin ya zamo a tsare ba. Sa'annan kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda suka kubuce masa, wadda dama haka sha'anin abu yake a farkon lokaci. To aka zo aka ƙara gaba, sai aka zo aka samu Abubakar ainihin wato abin nan ko kuma nam Abu Abdullahi Al-Hakim An-Naisaburi, Shi ma ya zo ya rubuta littafin sa. Abu Abdullahi Al-Hakim An-Naisaburi ya rasu hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana 400 da ainihin biyar. Ya rubuta wato littafin sa Ma'rifatu Ulumil Hadith, wadda shi ma ya tattaro abubuwa da yawa wadda ya fi na ainihin wato Ar-Ramahurmuzi. Sa'an nan ya sanya abubuwa da yawa. To amma shi ma dai kan manta, duka dai abu ne wanda yake a farkon lokaci. Don haka sai ya zama cewa bai kintsa littafin ba sosai, amma ya ƙara abubuwa da yawa akan abin da shi Ar-Ramahurmuzi ya ainihin wato rubuta. Aka zo aka ja, sai aka samu ainihin wato Abu Nu'aim, shine Ahmad bin Abdullahi, wadda shi ma ya zo ya sake rubuta ainihin wato littafinsa, wadda ya yi shi ne mustakhraj akan littafin Imamu Hakim An-Naisaburi da ya gabata. Don haka Abu Nu'aim shi ma sai ya zo da nashi, ya zo da abubuwa masu tarin yawa wadda ba a same su ba a baya, amma ya bar abubuwa da yawa ma 'yan baya wadda su ma za su dora a kai. Wadda shi Abu Nu'aim Ahmad bin Abdullahi ya rasu hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana 400 da ainihin wato 30. Shi ma ya rubuta nashi littafin mustakhraj ala kitabi Hakim ko? Na'am. Sai na huɗu, shi ma daga nan sai aka sake zuwa ainihin wato al-Imam Abubakar Ahmad bin Ali, wanda aka fi sani da Al-Khatib Al-Baghdadi, Khatib Al-Baghdadi, wanda ainihin wato jarumai ne, maza ne a fagen, wadda ma aka samu ainihin wato Al-Hafiz Abubakar yana cewa, Al-Hafiz Abubakar wanda ake kira Mu'inuddin, wanda yake cewa duk wanda ya zo a bayan Khatibul Baghdadi to ainihin wato ya yi nazari ne a cikin ainihin wato littattafin shi ainihin Khatibul Baghdadi, ta yadda ya zamo cewa ya kusan yi tasnifi, ya yi magana akan kowane ɓangare na ilimin mustalahul hadith. Don haka Khatibul Baghdadi shi ma ya zo ya yi ainihin wato rubuce-rubuce a wannan ɓangaren. Daga cikin littafinsa ya rubuta littafinsa Alkifaya. Alkifaya. Sannan ya sake rubuta littafinsa Aljami' li Adabi Shaykh Wasami, Aljami' li Adabi Shaykh Wasami. Kenan wannan daga jin sunan ma ka san cewa fage ne wanda yake magana akan adabu tahammul wal ada, ta yaya zaka rawaito hadisi, yaya shehinka ya kamata ya zamo, yaya zaka karɓo daga wurinsa, in ka tashi bayarwa kai ma yaya kamata ka ba ma ainihin wato na ƙasa da kai. Shine ainihin wato abun littafi na biyu. Don haka sai ya zama cewa duk wanda ya zo a bayansa to ainihin wato dole ya ɗauki Khatibul Baghdadi ainihin a matsayin magabaci. Na'am. Don haka aka zo na gaba na huɗu, sannan aka sake samun Qadi Iyad. Qadi Iyad wanda shahararren malami ne shi ma, wanda ya rasu hijiran manzon Allah yana shekara 544, shi ma ya zo ya ɗora akan ainihin wato abin da magabatansa suka yi, ya rubuta littafin Al'ilma, wadda shi ma littafi ne shahararre wadda yake mai ainihin wato amfani ƙwarai da gaske. Al'ilma fi dabtin rawi ainihin wato wa taqyidus sama, wa taqyidis sama, wadda shi ma yana ainihin wato shirya ma mutum yadda zai rawaito hadisi, yaya za a yi ainihin wato ji abin ya kiyaye, sa'annan kuma ya isar da shi. Wanda shi ma ya zo ya sake ɗorawa akan wannan fanni shine Abu Hafs, shine Umar abin nan Almayaniji, wanda yake wannan wani mutum ne wanda yake bakin fata ne, wanda shi ma cikin magabata ya rasu hijiran manzon Allah yana shekara 580, wanda ya rubuta ainihin wato Mala Yasi'u, abin nan ya rubuta littafinsa da ake kira Mala Yasi'ul Muhaddithu, abin nan al-Muhaddith Jahlu. Na'am, wato littafi ne wadda ya rubuta, wadda in dai yadda ya so littafin ya zamo shine, in dai kai ɗalibin hadisi ne ko malamin hadisi ne, to bai kyauta a ce ka jahilci abin da ya sanya a cikin ainihin wato littafin ba. Dole ne sai ka sani, ba dama a ce kana da alaka da fagen hadisi kuma ka jahilci abin da ya rubuta akan littafin. Haka ya so littafin ya zamo, amma da ikon Allah maluma suka ce waɗanda suka gabace shi sun faɗi abubuwa sosai wadda suka fi nashi ainihin wato fa'ida a ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Don haka a ƙarshe wadda ƙila wala Allah zan faɗa shine wadda shi kuma bayan ainihin wato Imam Abubakar wanda yake Khatibul Baghdadi, to kuma da tafiya ta yi tafiya sai aka zo aka samu Abu Amr, ainihin wato Uthman, abin Abu Amr Uthman bin Abdurrahman, wanda aka fi sani da Ibn Salah. Ibn Salah mai Muqaddimatu Ibn Salah, wanda shi kuma ya zo daga baya, shi ma sai ya yi ƙoƙari ya tattaro abubuwan da suke cikin duka wa'incan littattafai.
Su ma ya kintsa su, ya ainihin wato tara su a daidai lokacin, kuma ya ainihin wato jibinci karantar da ilimin hadithi a ainihin wato Madrasatul Ashrafiya wanda yake Dimashqa, wanda ake kira Darul Hadith. Sai ya zama cewa dukkan abin da ake buƙata ya tara su, yana ainihin karantar da su a wannan Madrasatul Ashrafiya na Darul Hadith a Dimashqa. Yana yaba mutane shiftan ainihin wato abubuwa wadda aka tattara su suka zama ainihin wato littafi, wadda littafinsa kenan, wadda daga ciki akwai littafin Ulumul Hadith wadda aka fi sani da Muqaddimatu Ibn Salah, wadda ya lura da dukkanin abubuwan da suka gabace shi da ikon Allah ya sa wadda wannan littafi ya samu karbuwa, ya yi albarka. Daga baya aka samu maluma daban-daban kuma suka zo, wannan ya yi sharhinsa, wannan ya yi ikhtisarinsa, wannan ya mayar da shi ya zamo a salo na waƙe yadda zai zamo ya yi ma ɗalibai sauƙi. Don haka ainihin wato Abu Amr Uthman ibn Salah shi ma ainihin wato yana da hannu babba sosai ƙwarai a wannan ainihin wato fanni. Wannan haka ilimin hadisi ya soma tafiya har zuwa aka zo wurin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su ainihin Imam Suyuti wanda ya rasu hijirar manzan Allah yana shekara 911, wanda su ma suka wasa'a suka faɗaɗa ainihin wato daga cikin littafin Ibn Salah, Muqaddimatu Ibn Salah, aka samu ainihin wallafe-wallafe masu tarin yawa, irin su ainihin wato Imam Nawawi, su ma sun zo sun ainihin wato Tadribur Rawi. Akwai irin su Manzumatul Baiquniya da muka yi, wanda duka ainihin wato ikhtisari ne na Muqaddimatu Ibn Salah da shauran littattafa masu tarin yawa. Wato kamar yadda muka yi wannan karatu, ba daɗewa muka so ya dinga yi ba, za mu dinga yin shi daidai yadda mutum zai iya zama ya ɗan samu lokaci ya saurara, ya kiyaye abin da ya kamata ya kiyaye. Da haka dai insha Allah za mu dinga ɗorawa. Ma'ana insha Allah dai wannan zai zamo shimfiɗa, zai zamo muƙaddima, ba zan ɗora shi ya fi haka ba insha Allah. Sai dai kamar yadda muka yi, abu ne, tsari ne na karantarwa wanda za ka ji ka ƙaru, kuma ya zama cewa kana da wani fahimta a wannan ɓangaren. Don haka abu na gaba kenan yanzu, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo insha Allah. Sai kuma bayani akan abubuwan da ya kamata ainihin wato ɗalibin da ya saurara ya kiyaye. Abu na farko, wato kamar tambaya kenan. Tambaya na farko, menene dalilan ainihin wato ko madogaran wannan ilimin a karan farko? Na ambaci ayan Alkur'ani, na ambaci hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene madogaran wannan fanni na ilimin mustalahul hadith daga Alkur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sa'annan kuma wannan ilimi yana da zamani guda biyu: akwai asru ma qabla tadwin da kuma asru ma ba'da tadwin. Yadda ilimin ya faro kafin a soma rubuta ilimin a rubuce. Ya ya faro? Ya faro ta ainihin wato sahabbai su jiyo daga manzan Allah, wasu su ji daga wurinsa, kamar yadda manzan Allah yake cewa tasma'una wa yusma'u minkum, ko wa yusma'u mimman sami'a minkum. Za ku ji kuma a ji daga gare ku, kuma a ji daga wurin wanda ya ji daga wurin ku. To wannan haka ya soma kawai ta hanyar ji da kiyayewa da isarwa. Wannan shine zamani kafin a soma rubuta ilimin. Da haka kaga kenan yana da zamani guda biyu har zuwa lokacin da aka soma kuma rubuce-rubuce a kai. Tambaya na biyu kenan, zamani biyu da wannan ilimin ya ainihin wato a ƙetare. Sa'an nan tambaya na uku shine ɗalibi ya kiyaye sunayen magabata da suka ainihin wato soma rubutu a wannan fannin, tare da kiyaye ainihin wato littattafan da suka ainihin wato wallafa. Na'am, wannan iri biyu. In ka ga dama, babu laifi ka ambaci irin su Imamu Shafi'i da littattafansu na Al'um da kuma me da Ar-Risala, wadda amma sai dai karkamance bayani ya gabata cewa irin wannan wallafa, irin muqaddima ta Imamu Muslim ta Sahihu Muslim da kuma ƙarshen littafin Jami'in Tirmidhi, wannan a warwatsa ne, ba wai littafi ba ne mai zaman kansa na mustalahul hadith. Na'am, ka kiyaye wannan. Sa'annan sai kuma waɗanda suka kaɗaita fagen da rubutu, kama daga ainihin wato wa abin nan Arrama Hurmuzi a cikin littafinsa na me Al-Muhaddisul Fasil. Na'am, ka sauko ainihin wato ƙasa, ka ainihin ambaci irin suwa, irin su ainihin wato Khatibul Baghdadi, Ka ambaci irin su abin nan, su Abu Nu'aym, ka ambaci irin su Ibn Salah. Ma'ana ba sai ka jera su kamar yadda na jero ba, amma dai ya zamo a matakin farko in ma baka haddace sunayensu da kuma tarihul wafa, wato shekarun mutuwansu ba, alal aqal ka san akwai wa, akwai Khatibul Baghdadi. Na'am, shine wanda ainihin wato Hafiz Abubakar Mu'inuddin yake cewa duk wanda ya zo a bayansa to Khatibul Baghdadi magabacinsa ne. Akwai Ibn Salah ko Abu Amr wanda na faɗa, shi ma daga baya aka zo aka ainihin rufa, aka rufu wa littattafansa. Irin wa'annan mutum ya ainihin wato kiyaye su da ikon Allah, irin su Qadi Iyad da shauransu. Alal aqalli ka san sunayen su a taƙaice. Ainihin wato in mutum ya shahara da alkunyansa, babu laifi don ka kiyaye alkunyan a farko, sa'annan da sunan littafinsa. To wannan da ikon Allah mutum idan ya haka zai zamo cewa ya buɗe ma kansa ƙofa na shiga ainihin wato wannan fage na ilimi na mustalahul hadith, insha Allah ta'ala. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko mun je darasi na gaba, za mu yi ta'arifi, definition na mustalahul hadith, sa'annan mu ambaci wasu terminologies, wasu kalmomi da ba za ka taɓa ƙetare su ba, duk yadda ka je ka dawo a kansu za ka yi ta zagawa, irin su ainihin me ma'anan alhadith, me ma'anan alkhabar, me ma'anan al'athar, me ma'anan as-sanad, me ma'anan isnad, me ma'anan irin wa'annan abubuwa. To su ne za mu zo mu faɗi ma'anoninsu insha Allah tare da ɗan ta'aliki a kai, wadda duk yadda za mu yi nisa a kai to za mu yi ta tafiya ne a kansu insha Allah ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da wanda ya saurara. Abinda yake na kuskure, Allah ya gafarta mana, ya fitar da shi daga kwakwale na waɗanda suka saurara, kuma ya ba su ikon maiwa da abin da ya fi zamowa daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.